Let me commend the CP to organize this very important stakeholders meeting. And having listened carefully with his remarks and that of AIG, I want to assure you on behalf of PDP and all my candidates, we remain very committed in making sure that peace and law and order are maintained. Having said that, as I said, as you know, CP were on campaign tour. Already I scheduled a rally at Sandamu to took place at 10 o'clock. But because of the importance that attached to this, I skip off. I said, let me show my presence, myself and my other candidates. So I wish the entire gathering have a peaceful deliberation. And as I said earlier, as People Democratic Party, we remain law-abiding and we maintain in making sure that all the electioneering exercise will be done in accordance with the Electoral Act and the Constitution of the Federal Republic of Nigeria to make sure that there is peace and order. I wish you best of luck and thank you very much.
Za ka ga kawai a zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana, kuma an bi doka kamar yadda dokar zaɓe ta tanada. Making sure cewar an ya zama haramci wani ɗan takara ya ɓata ma wani kaya ko wasu abubuwa dai wanda zai zamanto tsokana wanda zai kawo tashin hankali.
Ranka da wani tabbaci ku 'yan siyasa za ku ba su na ba su haɗin kai domin ganin cewa an gudanar da zaɓe lafiya?
Mun ba su tabbaci, ni dai a matsayin fati na jam'iyyar PDP, wadda kun sani jam'iyya ce mai ɗa'a, mai son zaman lafiya. So mun tabbatar masu da goyon bayan mu da cewar za mu making sure duk hidimomin da za mu yi na gudanar da yaƙin neman zaɓe da kuma gudanar da zaɓen kanshi